A wannan sati ana ta maganan sabuwar dokar haraji da mai girma shugaban ƙasa ya aika ƙudurori huɗu a majalisar tarayya domin idan amince da su a tabbatar da wannan sabuwar doka ta haraji. Al'umma tana ta bayyana da damuwa dangane da wannan al'amari. Babban abin da yake jawo mana damuwa na farko shine ana rufa-rufa da abin da dokokin suka kunsa. Abin da muka sani, doka ana ɗaukar lokaci wajen rubuta ta. Ana iya wata 6 ko shekara guda ana tsara ta, ana rubuta ta, ana ba masana suna diba ta. Sannan za a kawo ta majalisa, 'yan majalisa a ba su dama da isasshen lokaci su karanta, su tuntuɓi masana akan dokoki ko kuma akan wannan abin da ya shafi dokar, sannan kuma su tuntuɓi al'ummar da suke wakilta, sannan su zo su yi debate a kai. Ƙarshe in ta kama a saurari ra'ayoyin jama'a, a ce mutane su rubuto, to daga ƙarshe sai abin da shine maslaha. To wannan dokar ana son da ƙarfi da yaji sai an zartar da cikin ƙanƙanin lokaci. Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa ta yi kashe game da aiwatar da wannan doka, ta ce a saurara a ƙara duba ta, wanda shugaban ƙasa shi ya kafa ta kuma ba ta mandate, amma kuma yanzu ta yi hukunci a saurara, ya ce ba za a saurara ba. Gwamnoni sun zauna sun nuna suna da abin tsoro a cikinta ga al'ummominsu da jihohinsu, ya ce ba za a saurare su ba. Majalisar Malamai ta Ƙasa a makon da ya gabata ta fitar da bayanai masu nuna wuraren da muke da ƙorafi, muke da damuwa a cikin wannan dokokin. A jiya ma Majalisar Koli ta Aiwatar da Shari'a Musulunci a Najeriya ta magantu akan wannan ƙudurori. Yana da kyau jama'a mu sani, na farko dai ta bayyana da girma shugaban ƙasa duk matsatsin da muke cikinsa da halin kunci da takura wataƙila bai sani ba ko kuma bai dame shi ba. Yana neman ya ƙara lafta mana nauyin haraji, musamman na ɓangaren VAT, wanda ya shafi komai. Duk abin da shi za ka ga an rage ƙoƙarin bayyana cash, ana so komai mai transfer. Duk abin da zaka tura na kuɗi yana da VAT, ko da katin waya ne za ka sayi. Magi in za ka saye kai ma mai kati mai shago transfer, sai an cire VAT. To yana so ya nauyaya mana shi ta yadda ko da zai bar mulki komai ya tsawwala, ya yi tsanani, ya kai talaka bai iyawa da shi. Shugaban ƙasa yana ƙudurin kwashe abin da muka tara na harajin nan kuma ya mai da shi jihar su ta Legas. Wannan rashin halasci ne ga sauran jihohin Najeriya waɗanda suka ba shi ƙuri'a, musamman Arewa. Ba fa mu manta ba cewa Lagos Labour Party suka zaɓa, ba APC suka zaɓa ba, amma kuma a yau ana so sai an nuna mana ƙabilanci, an kwashe arzikinmu an mai da shi gare su. Sannan cikin ƙudurorin nan da mai girma shugaban ƙasa ya bayar akwai maganar wato karya manya-manyan agencies da gwamnati waɗanda gwamnatocin baya suka kafa saboda tallafa mai ilimi, musamman ilimi na gaba da sakandare, irin su TETFund da NITDA da NASENI. Idan aka tabbatar da wannan dokokin, nan da 2030 gaba ɗaya ba za su sake samun ko su kawo ba. Wannan in ka shiga manyan jami'o'inmu, ka shiga polytechnics, ka shiga high institutions, college of education na tarayya da na jihohi, duk wani sabon gini da ka gani shekara 10 zuwa yau, to TETFund ta yi shi. Duk abin da ya shafi kimiyya da bunƙasa ta da ci gaba da training mutane da samar da digital economy, to kusa aikin NITDA ne. NASENI ita ma a nata ɓangaren duk gaba ɗaya dai yana so a kashe su. A maimakon wannan ci gaba zai dawo ma danƙara ma masu karatu abin nan bashi wanda nan gaba ba su iya biyansa. Idan ya zama jami'o'i ba su samun inda ake tallafa musu, babu NITDA, babu TETFund, sannan ɗalibai bashi za a ba su yi karatu, to daga 300,000 sai a mai da shi miliyan 2, daga miliyan 2 sai zan miliyan 5, sai ya kai ba in ba wanda ya samu bashin na gwamnati ba, ba wanda zai iya karatu. Shi kuma kowa ya san duk wanda za a ba da bashi bai iya game kowa da kowa. Sannan wanda aka ba da bashi shi ma an mai da shi kamar bawa. To kaga wannan duka ba ci gaba ne ga Najeriya ba, ba kuma haka ake zato ba lokacin da muka zaɓi mai girma Bola Ahmad Tinubu. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa ya ji tsoron Allah, ya saurara ma wannan manufa tasa, ya bari a duba maslaha, a yi abin da ya kamata kamar yadda Majalisar Tattalin Arzikin Ƙasa ta buƙata. A lokacin da muke yaba ma sanatan mu, Sanata Ali Ndume, akan jajircewar da ya sai an duba maslahar al'ummar mu, muna kira ga 'yan majalisar da suke ta zaƙewa akan sai an tabbatar da wannan doka su sani fa al'umma suke wakilta, kuma al'umma ta zaɓe su ne domin kyautata masu zato da tunanin cewa ba za su amince A cuce mu tare da su ba haka su yi hankali kar su ci amana. Idan kuma suka tabbatar da wannan doka, muka tabbatar da an cuce mu, wallahi za mu yi addu'o'in tsinuwa a kansu, kuma wallahi Allah zai lalata rayuwarsu, ya lalata ta iyalansu. Gwamnoni da sauran masu faɗa aji su ci gaba da jan kunnen wakilanmu, kada a ba su tsoro, kada a musu barazana, kada a kwaɗaitar da su da kuɗi. Menene Allah bai ba su ba? Su ji tsoron Allah, su tsaya su yi abin da ya kamata. Buƙatar mu ita ce a dakatar da wannan doka har sai an yi mata kyakkyawan nazari, an duba abin da adda kyau cikinta a tabbatar da shi, wanda baya da kyau a cire shi. Allah kai mana garkuwa daga fitina, Allah ka tabbatar da mu bisa ga addini, Allah ka ɗauki musulunci ka taimaki musulmi, Allah ka kare wannan ƙasa daga fitintinu da matsaloli da bala'o'i da musibbu da suke yawo dare da rana a cikin duniya. Allah ka saukar da aminci.